Babban abin da muke son algafta walan kaɗan ce mana wani abu akai, shawara ce ga shi ango, ko kuma in ka ga dama ka haɗa da ango da amarya gaba ɗaya. An yi ta komai da komai a waje da ziyara, ta yi ta ganinsa a yanayi daban-daban daban-daban daban-daban. To har ta ji tana son sa. Me zai yi wannan son ya ɗore? Ango.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Kamar yadda na faɗa kafin na taso, duk da cewa haɗuwa ne wanda yake na malamai da irina kuma almajirai, so in ba don haka ba bayyo a ce shi malamina Dr. Shu'aibu Abubakar ya magana kuma a ce in zo bayansa na yi magana, gaskiya akwai nauyi ƙwarai da gaske. So amma da yake babi ne na maganan aure, ko addu'a na yi ina ganin kamar ba laifi ba ne. Idan na ce barakallahu lahuma wa baraka alaihima wa jama'a bainahuma fi khair, na tashi ina ganin na yi wani abu kuma da shi na fara. Allah maɗaukin sarki ya sa albarka ma wannan aure. Kamar yadda malam shi ma malami na Malam Fadl ya faɗa, wannan aure ne wanda yake da mahimmanci saboda gida ne wanda yake masu karamci, gida kuma masu daraja, masu addini. Nahsibuhum kadhalika wala nuzakki ala Allahi ahadan, wallahu hasibuhum wala nuzakki ala Allahi ahadan. Haka shine abin da i bayyana mana, ba muna tsarkake su ba ne. So muna fata ita babarmu kuma uwa gare mu, Allah maɗaukin sarki ya saka mata da alkhairi. Sannan wannan aure da aka yi na shi ɗan uwa Alaramma Malam Musa, muna fata Allah ya sa mu auren albarka, Allah ya sa ya zamanto sanyin ido gare shi da ita amaryarsa gaba ɗaya. Kamar yadda shi Malam Mahmud Adam Shira ya faɗa, Ibrahim Shira, abin da ya shafi soyayya, wannan wani abu ne wanda yake da girma a cikin aure, domin ginshiki ne daga cikin ginshikan aure. Domin ba a yin aure a musulunci in dai za a bi tsarin musulunci dole sai da ƙauna da kuma mai soyayya. Idan babu shi to tun farko ma ba a son a yi auren, kuma ba daidai ba ne a ce an yi shi. Da al'adarmu na Hausawa an ta yin auren dole, wa'insu ma ba auren dole ba, auren ma ba a san wa za a aura ba. Sai ranar aure kawai uba ya ce ya ba Alhaji Musa, wai Alhaji Musa oho, sai daga baya in ya ga dama in nuna wane yake nufi. So duk wannan lokaci ne wanda aka yi shi a baya da kyakkyawan manufa, amma dai koma me ya faru kuskure ne. Da yawa yanzu da aka ji mutane suna cewa tarbiyya ta lalace, yara ba su da kunya irin na da. Da ana aure baka san yarinya ba ta taba ganin miji ba, shi ma bai taba ganin ta ba, amma saboda da'a da biyayya in an yi aure sai a zauna lafiya. Amma wai yanzu yaro ba zai yadda a masa aure ba irin wannan. So a babin cewa tarbiyya ta ragu da kunya bana musu, amma a daidai wannan gaban bana goyon bayan wancan al'adan a ce ita ce daidai, kuskure ce. Ko da an yi ta ta ci nasara, amma dai channel ɗin da aka bin ba musulunci ba ne. Sau da haka ko abu ya yi daidai an kauce ma shari'a ba a ce daidai ne. Duk kunyan Bahaushe da yake cewa shi mai kunya ne, da ba he an gani ba kawai an ɗaura yaro ya yadda haka dai zauna, ko kuturwa ce ko mummuna ce. Ba na tsammanin cikin Hausawa akwai wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma'ana sanin ya kamata da kuma kunya. Amma shi ne aka zo aka ce mishi wane ya gama ce a cikin mutanen garin Madina kuma zai me zai aura. Ya ce hal nazara ilaiha, shin ya kalle ta, ya ga yanayinta da irin halittanta? Aka ce a'a. Annabi ya ce to ya tsaya tukunna kafin a daura aure. Idhab fanzur ilaiha fa inna fi a'yunil ansari shay'an. Maza ka je ka kalle ta tukunna, saboda akwai wani abin da wani lokacin a idanuwan wa'anda yake ma'ana matan Madina ko Ansarawa ba dole ya burge ka ba, amma ka je ka kalle ta.
Sannan hadithi na manzon Allah sallallahu mun riga mun sani, annabi yana magana duk wanda yake son ya auri wata, in dai ba ya gagara ba, in ya samu dama ya kalli abin da zai kai shi ya kwanta masa a rai saboda ya aure ta, to ya duba. So kaga wannan mutum ya zo ya ce maka saba ma wannan ko kuma yin hakan kuskure ne, ba gaskiya ba. Amma na yadda da cewa soyayyan da ake dewa yanzu, irin na yawan hirarraki da yawan zama a ƙofar gida da yawan zuwa da rana da safe da wane ne da hira mutum shi ɗaya da budurwarsa, babu wani wanda yake ma'ana muharraminta kusa da wurin ko wani ƙaninta ko kaza, ba ina nufin wannan daidai ba ne. Wannan dukan mukhalafa ne na shari'a, kuma wannan ba shine soyayyan da musulunci yake nufi ba. So da haka a dunkule dai aure dole sai an samu ƙauna, sai an samu yarda, sai an samu daidaito, sai an samu cewa ta maka kuma kai ma mene ka yi mata. Wannan aya ce ma ai balo balo ko da Allah ya ce wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, sai ya ce wa ja'ala bainakum mene mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. So kaga kankansa shi kankansa ƙaunan tana so yana so, aya ce daga cikin ayoyin da suke nuna Allah shi kadai ne. So da ya aka yi yake son wannan baya son waccan, ya aka yi wannan take so ba ta son wancan, alhalin wancan din ya fi kyau amma ita wannan din take so mummunan, me dalili? Ko kuma a'a wancan din gashi mai kuɗi ne amma ba shi take kallo ba, wani abu take kallo. Duk wannan caccanza zuciyan da soyayyan ta tashi daga wannan zuwa waccar ko daga wancan zuwa wannan, da a ce abin nan ɗan adam ne ba Allah ne haka ba, to da sai mu zamanto dukan mu kusan iri abu ɗaya muke so. Idan saurayi ya zamanto shine mafi kyau a anguwa, to ya shiga uku, sai a samu 'yan mata 1000 shi suke so, kaga an samu rikici. Amma saboda Allah ya nuna maka shi ya halitta, sai ya raba abin da kowace take so daban. To wannan mai dake da wannan zokololo haka dogo, ana ga ce ita shi take so, kaga shikenan babu rigima. Wannan ko da ce gajere take so, ce mai dake da gajere, ta ce wallahi shi yafi burge ni. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa ya rarraba wannan soyayya da kowa abin da ranta yake so daban, shi ma abin da ransa yake so daban, wa ya raba? Allah ne, Allah ne. Kuma da haka ake zaman aure. Inda a ce soyayyar nan bata rarrabu daban-daban kowa me yake so ba, ai da kwartaye sun yawa, da an ta samun rikici. So amma wannan ya nuna maka cewa ka girmama Allah, ka san Allah Allah ne. Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon tunani akan dukkan wani hikima da yi a cikin rayuwarsa, ya ba mu ikon sa mu gano girman Allah da kuma kaɗaitakan Ubangiji. Sannan wannan ƙauna da ake magana kar ta ƙare a fili kamar yadda malam ya faɗa, ma'ana kafin a yi aure. Da yawa daga cikin kuskuren da ake shine dogon nema yakan sa wani lokacin soyayya ba ta ƙarko bayan aure, saboda dukkan abin da zai faɗi na dabarun magana ya riga ya gama faɗa tun kafin a yi auren. Dukkan wani wayo da zai yi tun kafin aure, an yi shekara 3, 4, 5, to me bata sani ba. Duk wani ƙaryan da zai ya riga ya ƙare, duk wani ado da zai ya ƙare. To da haka yanzu idan aka yi aure babu sabon abu, he ji cewa ta ji da garaje ta me ya gundire ta ko ta gundire shi, saboda an riga an saba da juna kafin aure. Wannan kuma kuskure ne. Yasa ga malam duk sun sani, ga malamai na ana irin dogon nema da ake da sauransu, in dai ba alkawari ba kawai a ta zuwa ira. Al'asru al'ada ne, ba addini ba ne, al'ada ce kuma tana da illoli da yawa. So amma idan aka ce an fara nema ne wata 1, 2, 3, kawai ya je ya ganta sau 1 sau 2, ga eh lalle ta yi, shi ma ya yi, shikenan. To daga kowa bai san kowa ba, sai an zo ne da a dinga sanin mene juna, sai ga an ɗauki lokaci da yawa. Yau ya buɗe wannan sabon shafin soyayya, gobe ya buɗe sabo, da an bata san shi ba. Yau ya zo da na magana, gobe ya zo da na ado, haka ne ko? To amma wani irin hula da ka sa yanzu ka burge ta shekara 5 kana neman auren ta, me bata sani ba. Amma idan ba irin wannan ba, yau idan ka zo da wannan kalan, ita ce kai ya burge ta. Haka maganganu ta sabi in an yi aure ba a jima ba, za ka dinga zuwa da kalmomi daban-daban, zai burge ta ƙwarai da gaske. Uwa uba yanzu da yawa ma har hadarin ya shige nan, kafin a yi auren har zuwa shopping ana yi tare, har zuwa restaurant wajen cin abinci ana yi tare, har zuwa wuraren gidan shaƙatawa ana yi. To me kuma sabo? Amma kaga in bayan aure ne, duk wa'annan suna daga cikin abin da suke sa aure da ƙauna ya ƙaru. Kawai yau ka ce shirya za mu fita mu je Yankari mu dawo, it's good. Ba ku taba zuwa ba kafin aure, to wannan zai daɗa mata rai ƙwarai da gaske. Ko kuma yau a ki shirya Za mu je abin da ya shafi wurin sayan menene, ice cream. Za mu je a sayo ice cream haka a sha tare, a je a sayo, ana ɗan tafiya ana ɗan sha. In mashin ne ya kasa a leda ya kunje gida. In ko mota ne, kaga za a iya sha cikin mota. To kaga wannan wani abu ne wanda yake da mahimmanci ƙwarai da gaske. Ya daga cikin kurakuran mu a al'adunmu na baƙaƙen mutane, musamman wanda na sani arewacin Najeriya, ya daga cikin abin da yake rage mana soyayya a aure shine ba ma irin wannan a cikin rayuwar. Mun ɗauki irin waɗannan rihilat, ɗan zuwa fita, ɗan shaƙatawa, ɗan ɗaukan mace aje anguwa da ita abin hawa ko a ƙafa, kamar cewa wani abu ne wanda ake ɗaukansa da kamar rashin menene kunya ko kaza. Wannan gaskiya ba gaskiya ba ce. Wannan ya saba ma hatta sunnar manzo Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana itikafi, idan matar shi za ta kawo masa ziyara a halin itikafi a Ramadan, ya mata rakiya. So me kike tsammani kuma in a ce ba Ramadan ba ne a itikafi ba, saboda ya girmama ta, ya mutunta ta. Idan manzo Allah zai yi tafiya, kusan yawan tafiyoyinsa in ba yaƙi ba, sai ya ɗauki matarsa. Ana magana hadithi ne ingantacce, duk tafiyan da annabi zai sai ya yi ƙuri'a wa matansa. Wanda ƙuri'a ya haɗo kanta da ita za a yi me? Za a yi tafiya. Yau al'adan Bahaushe, in za ka yi tafiya Abuja ko Lagos ko Niger ko wajen da'awa an kira ka, ko da ka ɗan yi tafiya ka je ka shakata ko hutu, ka gama ka ɗauki hutu, ko haka kawai ka ce bari ka ƙirƙiri tafiya ka ɗauki matanka, sai ka ji an fara maganganu akan ka cewa ya wani zai dinga yawo da mace, ai zai koya mata rashin kunya. Ba gaskiya ba ne. Zama a wuri guda a gida kullum, kicin ɗaya, wuri ɗaya, ƙwaryan tuwo ɗaya, ɗaki ɗaya, malam akwai gundura mana, dole ku tabbata mana. Me haka? Ya za ka yi haka? Me yasa aka ƙin tuwo ne ka? Ai ba wai tuwo bai da yana da rashin daɗi ba ne, saboda yau da gobe ne ya yi yawa. To haka zama ma, in kuna zama a wuri, rayuwarka wurin kullum kuna tare, za ka kuna yawan samun saɓani. Ka lura ko aboki ne wanda kuka fi yawan mai zama da hira, kun fi samun saɓani da shi. To yasa malaman sanin halayyar ɗan adam da auratayya suka ce daga cikin abin da yake sa soyayya ta dawwama shine ɗan yawan mene fita daga gida ana ɗan shaƙatawa. Kuma ina ga Bauchi ai muna da wurin shaƙatawa. Ta sa nuƙabinta mana, me a ciki? Ta sa socks ɗinta a hannu da kafa, ba shikenan ba ustaz? Me damuwarka? Karka ce to ai wurin shaƙatawa ta je tana bayyana jikinta, to wace ta bayyana jiki a wurin? Dole ta bayyana jiki. Mu shaƙatawa muka ce ba bayyana jiki ba. Karka haɗa abu guda biyu daban-daban. Ka san mutanen mu suna da irin wannan, sai ka faɗa musu abin halal ya ɗauko haram, ya ce to aika, to dole ka yi haram ɗin. Yanzu ba ta zuwa kasuwa ne? Arna ba ta zuwa kasuwa ne? To me yasa ka bata take zuwa kasuwa? Da take zuwa makaranta, waɗanda suke zuwa ba sa zuwa makaranta ne? Amma sai ka ce ita za ta sa ijabi ta fita, to kai ma ku je shakatawan, ita ma ta sa kaya na musulunci, shikenan an huta. Nan gaba kaɗan kuma mun samu dama za mu ba irin su prof, tunda na ga shi malami ne kuma ya fara yin kuɗi, su fara yin wuraren shaƙatawa aka irin na waɗanda za a dinga sa ka'idoji na addini, wanda in an je za a ce nan wurin na maza ne, can kuma na mene, na mata ne, nan kuma na masu iyalai ne. Haka yake. Wanda masu mulkinmu da wuraren ya daga cikin kusuri. Ina jin mamaki ka fito kamar gari Baucin nan ka yi tafiya mai yawa, wai babu wurin shaƙatawa. Ga wurin na iman kuɗi mutane da yawa, ka ware miliyan 100, miliyan 2, yanzu yanzu ka samu abubuwa kai wajen na masu iyali. Haka ake. In mutum da matar shi da 'ya'yansa ga wurinsu, in shi ɗaya ne ya zo ga wurinsa, in abokai ne maza ga wurinsu, in mata ne so kaɗai ga wurinsu, ba maganar ikhtilati. Wannan abu ne wanda yake da mahimmanci ƙwarai da gaske, kuma ya daga cikin abin da yake da kyau, babu laifi. Yasa da ga Larabawa da Turawa su yanzu lokacin abincin ma ba za a dafa ba, he a ce yau kawai da a je restaurant ne amene a saya, ki huta hajiya, yau ba da ki girki ba, a restaurant da mu je mu ci tare. Ko ya je sayo daga restaurant ya kawo, ya ce yau irin na waje da a ci, ki huta da girki a gidan nan. Wanda ya daga cikin hanyar soyayya. Duk ta tashi ta ce maka kanta na ciwo, ko cikinta na ciwo, ko ta samu juna biyu, so in dai da ɗan hali, ban ce babu ba, in wannan duk muna magana in akwai dama ne, ka ce to da ciwo ko ai ba za ki je kicin ba, to me za a yi? Ke ki jira kawai, jira minti 2 ina zuwa. Ka dan hau kekenka ko jakinka, ko kuma ka hau ka tafi da kafanka. To ba an ce wayan za su dawowa tafiya da jaki ba, wanda suke ma kansu mummunan fata.
Wai mai yayi tsada, to yanzu za a dawo jaki. Na ce mujib za mu fara hawa da izinin Allah. Kowa abin da ya roƙa shi yake samu aiko. To shi kenan, ni abin da na roƙa shine Allah ya ɗaga ni sama. A lokacin wahalan fetur na Allah sa abin da nake hawa ya ƙaru ne ma. Kai da kake gan da ka hau jaki, Allah ya kiyaye ka. So ka fita waje ka je ka dan siyo mata, ka ce yau to ki huta da a siyo abincin. Wannan yana daga cikin abin da yake kawo zaman lafiya tsakanin mene ma'aurata ƙwarai da gaske. Uwa uba ala ayyi hal shine saurara. Abinda mata suke halittansu da ɗabi'an shine su suna da yawan magana. Namiji kuma ina da yawan sanya ji amma baya son yin magana. So ka san da wannan. Saboda haka matar ka ta ajiye ka kawai ta maka magana na minti 10, kar ka ce ni kin ishe ni. Ɗabi'an su ne yawan magana. Kai kuma ɗabi'an ɗa namiji ne bai da yawan magana amma yana da yawan son mene ya ji. So sanin wannan zai taimaka ƙwarai da gaske wajen rashin samun yawan mene saɓani. He ka san dabaran da in surutun yayi yawa, ka san kalman da zaka faɗa wanda ba zai ɓata mata rai ba. Amma an kace kin cika surutu, to wannan abin zai bakanta mata rai. Ha da dabara na ji kamar ana kira na a waje ko kuma wani abu, ka san inda aka ka zame ka gudu, shikenan ba wani matsala. So kai haƙuri da wanda ya baka daman cewa duk mutumin da bai ba da lokaci wa matarsa na sauraranta, to tana cike da jin haushinsa a rayuwa. Dole ne ka samu lokaci wanda za ka dinga zama da matanka, ta faɗi abin da take so, ta baka labarin mai ta gani a TV, a'a mai ta gani a titi, in dai ba gulman mutane ba ne, a'a me, to wannan yana burge su kuma yana ƙara danƙon zumunci wajen zama aure. Ina za mu bayyana wannan matsala. Saboda haka ka tuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yana da irin wannan, ina sauraron matansa. Shi yasa duk lokacin da aka yi sallan magariba ko isha, annabi kafin ya tafi ɗakin matan da zai kwana ɗakin ta, duk mun san wannan, yakan bi ɗakunan sauran matan one by one. Me yasa yake ji? Dan i saurari abin da suke da shi na mene, na complain. Yana daga cikin kuskuren Hausawa, wai mutum yana da mata uku ko huɗu, wai sai ce ba zai yi magana da ɗayan ba sai ran da kwananta ya me ya juyo. Ai wata kuma faɗa maka kafin ta je nan da hawan jini da tashin hankali da ciwon menene duk ya kamata. Ɗabi'ansu ne son ka ji maganarsu. Kuma matanka huɗu ka ce sai ran ɗakin ta sannan ka shigo ka yi magana da ita, ma'ana yanzu sai rana kwana 6 sannan ta samu magana da wane, da mijinta. Sai to ai tana da yara, ha tana da yara, yara abin da suke tattaunawa daban, kai kuma matsayinka mene daban, kai mijinta ne, ita kuma me yaranta ne. Abin da ta faɗa musu da abin da take so ta gani na soyayya ba shine ya'ya kawai tausayi ne da reno. Wannan kuskure ne. Ba wani maganin cewa wai ran da baka ɗakin mace kar ka je ɗakin ta, kar ka ji magananta, kar ka leƙa ɗakin ta, kar ka yi waye. Duk wannan al'ada ce, kuma ya daga cikin abin da yake sawa mata baƙin ciki da rashin jin daɗin zaman aure. So da ka a gyara, ko ka zauna da matanka duk ka wayar da su. Duk ranar duniya dan dinga shiga ɗakin kowa ɗan minti 5. In kuma kana ɗakin ka ce to kowace tana iya zuwa a lokaci kaza mu gaisa da ita, ita koma ɗakinta, za ta ji daɗi kamar ka kwana ɗakinta. Ku ɗan yi maganganu ku yi wa shikenan, duk abin da ke ji a rai da ran yami ya kwanta. Amma baka ɗakinta, babu hira da ita, ba mu'amala da ita, ba ta yi girki ta kai ba, haba dan uwa, kuma tana gidan, kuma tana jin sautin ka a ɗakin ɗayan, kashe ta kake so ka yi dan uwa? Haba, azaban ta yi yawa. He ta ji ana he ana dariya kwana 6 kafin a miki dariya. Haba, wannan ne mugunta ce haka. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, kuskure ne wallahi, daga sai kuskure ne. Mata da yawa ciwo yana kama su akan wannan. Kai yanzu ka kaddara a ce kai ne kana da mata biyun nan, ɗaya ka dinga jin muryarta tana hira da wani a gefe, amma ta ce malam badan maka magana fa sai ran kwananka, kai yara ka ji don Allah rayuwanka. In ba a samu duka ba a samu wani ɓangare mana. Annabi baya irin wannan a rayuwarsa. A ƙarshe ina so in faɗa mana cewa daga cikin abin da zai kawo danƙon zumunci tsakanin wannan da ɗorewansa da sauransu shine gina rayuwan akan mene gaskiya da kuma amana. Kar ƙarya ta shiga, ƙarya na addini, ƙarya na rayuwa, a ɗebo wani abu a farkon aure abin da ba zai dawwama ba. Kuskure ne. Babu laifi mutum ya ɗanyi abu na shaharul asal, wannan ɗabi'a al'ada ne, ba damuwa ba ne. An sani kwanakin farko na aure ko wata ɗayan farko akan yi wa'insu abu za'ida, ƙari akan yadda ake rayuwa. Wannan ba wannan muke nufi ba, amma muna nufin kar mutum ya dinga asali ya gina ta akan ƙarya. Ai zan miki kaza, ai umra, ai kaza, ai waye, a'a, ya gina ta akan abin da ya san cewa Zai iya kuma abin zai dawama da izinin Allah daidai gwargwado. Kuma kar yadda idan ta yi laifi ma Allah ko ta yi laifi gare shi mai girma, ya ce bari ya kau da kai don kada ya ɓata mata rai. In yi wannan shi ma soyayya ba ta dawama ba. Tun farko ya gina ta akan gaskiya da gaskiya. In ta yi laifi a zauna da ita a nuna mata cewa wannan kuskure ne, Allah baya so, kuma ba dan laminta da irin wannan ba, ki gyara. Tana gyarawa sai kuma ya zamanto kamar ba ta yi laifi ba. Fa in ata'nakum fala tabghu alaihinna sabila. Ina fata Allah madaukin sarki ya dawwamar da zaman lafiya tsakanin auratayyan mu. Soyayya tana da muhimmanci, yan uwa musulmai Hausa Fulani, a yi ƙoƙari a zauna da soyayya. An tambayi manzo Allah wa ka fi so, annabi ce mene? Aisha. Duk kun san wannan hadisin. Kai yanzu an zo an tambaye ka a cikin mutane, musamman kai malami ne, aka ce akramaka Allah al-Sheikh al-Allama, wa ka fi so? Ya ce ka ce mata. To amma manzo Allah ya ce Aisha, Aisha na fi so. Me ke so ya nuna maka? Cewa mata suna da son irin wannan a cikin rayuwarsu. Yasa malamai suka ce duk matan da kake yawan faɗa mata ina son ki ko ina ƙaunan ki, to yana daga cikin abin da yake ba su sauƙi daga damuwar rayuwa wajen kashi 60 cikin 100. Ko ta tashi da wani damuwa na ciwon kai ko wata musiba, in ta samu kalman ina ƙaunan ki fa, ina son ki, wallahi in ka ci sa'a lokacin ba ka kai ta asibiti ba za ta warke. Na yi hira na ƙarshe kenan da wani mutum da ya karanci halayyan 'yan adam kwanan nan bai fi sati ɗaya ba. Ya ce malam, da yawa ana kawo ƙaran mazaje, ai mata yanzu cewa mata suna kashe mazaje, suna soka musu wuka, suna kashe su, kamar yadda ya faru kwanan nan a Bauchi, Allah ya kiyaye. Sai ce amma mu a wurin ma ilmance maza ne suka fi kashe mata, ba mata ne suka fi kashe maza ba. Ya ce su mata suna kisa ne na wauta, su ɗauki wuka su mene su caka wa miji. Ya ce amma maza suna kashe mata ne ta hanyar mummiki a ɓoye, ba wanda sai gane sai mai hankali. Ya ce saboda haka mu a kiyasun mu kafin mace ɗaya ta kashe namiji sai an samu maza wajen 500 sun kashe mata. Kuma gaskiya ne, amma ba kowa zai gane wannan saƙon ba. Kisa ta wani iri? Ba saka wuka ba komai, da mummunan mu'amala kawai. Wani kawai in ya mata kallo iya wannan ya kai ta lahira. Wallahi malam ya kalle ta ka ɗauka soja ne a filin yaƙi, wai matarsa ne yar yarinya a cikin gida. Ya kalle ta wani mummunan kallo ya ɗaura rai, gaba ɗaya hankalin ta ya tashi. Ta zo aure ne ko ta zo filin daga ne wajen yaƙi a gidan nan kam? Wannan abokin zama ne, abokin ƙauna ne, ko abokin faɗa ne da yaƙi kam? Abubuwan suna da yawa. Ina fata Allah maɗaukin sarki ya sa alkhairi, Allah ya ba mu zaman lafiya da iyalanmu, Allah ya ba mu ikon ƙauna da su da junanmu. Allah maɗaukin sarki ya sa ma wannan aure albarka. Ita uwa gare ma'aifiya Allah saka mata da alkhairi, son ta ga addini da masu addini, Allah maɗaukin sarki ya sa ya kai ta gidan aljanna. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa ma zuriyarta da 'ya'yanta da jikokinta albarka. Allah maɗaukakin sarki ya mai da kowa gida lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.